A Najeriya, masana na ci gaba da yin tsokaci musamman kan yadda hulɗar tsaro za ta kasance tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka, musamman ma Najeriya, wato da zababbiyar gwamnatin Donald Trump.
Fuskar tsaro, ana sa ran za a iya samun cinikin makamai, a domin su ita Amerika tana cikin ƙasashe na duniya masu sai da makamai, ko da shi Trump yana kyamata 'yan Afirka.
Muna kuma tafa da shirin yanayi da muhalli wanda Aisha Mu'azu ke gabatarwa. Shirin ya duba matakan da ya kamata a ɗauka wajen yaƙi da kwararar hamada. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Joe Biden, wanda daɗaɗɗen abokin hamayyar zababben shugaban ƙasa Donald Trump ne, ya bayyana a yau cewa zaɓen Trump a wannan makon don yin wa'adin mulki na biyu ba a jere ba a fadar White House an yi shi ne ba tare da magudi ba, kuma za a mika mulki cikin kwanciyar hankali a ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa. Biden, da yake magana da hadimansa na fadar White House da dama a Rose Garden, ya ce ya amince cewa Trump ya kayar da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris. "Muradun mutane a koyaushe yana yin nasara," in ji Biden. "Kamar yadda na sha faɗa, ba za ku iya son ƙasar ku ba kawai a lokacin da kuka yi nasara, kuma ba za ku iya ƙaunar makwabcinku ba kawai lokacin da ka yarda da shi." Amma Biden, wani jigo ne a siyasar jam'iyyar Democrat na tsawon shekaru 50, ya koka da abin da ya faru da mataimakiyar shugaban ƙasa da ya zaɓa don yin takara tare da ita a 2020 don ta gaje shi. Ya yaba da tsarin yaƙin neman zaɓenta a matsayin abin koyi, kuma ya ce ya bata dukkan goyon baya da ya kamata. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kori ministan kuɗinsa a jiya Laraba saboda takaddama kan kasafin kuɗi, lamarin da ya rusa rarraunar gwamnatin haɗin gwiwa ta jam'iyyu uku, wanda hakan ya sa 'yan adawa suka shiga kiran da a gudanar da zaɓen gaggawa. Scholz ya kori ministan kuɗi kuma shugaban jam'iyyar FDP Christian Lindner biyu bayan wata doguwar tattaunawa mai cike da takaddama wadda aka yi da nufin daidaita gibi a kasafin kuɗin ƙasar. Lindner ɗan jam'iyyarsu da jam'iyyarsa sun yi watsi da ƙarin haraji da kuma neman a rage shirye-shiryen zamantakewa, ra'ayin da sauran mambobin ƙawancen biyu suka yi watsi da shi. Jam'iyyar FDP wani ɓangare ne na ƙawancen gwamnati tare da jam'iyyar SPD ta Scholz da jam'iyyar Green Party, waɗanda aka haɗe bayan zaɓuɓɓukan 2021, al'amarin da ya sa Scholz ya jagoranci gwamnati mara rinjaye tare da Green Party. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yaduwar cutar dabbari ta ɗan ragu a faɗin Afirka, to amma fa har yanzu annobar bata kau ba, a cewar hukumar sa ido ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka a yau ɗin nan Alhamis. Ƙasashe 15 a faɗin Afirka sun samu mutum 11,453 da suka kamu da cutar cikin makonni 4 da suka gabata, idan aka kwatanta da waɗanda suka kamu wajen 12,802 da suka kamu makonni 4 kafin su, kamar yadda cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka ta faɗa a yayin wani taron manema labarai ta intanet. Amma shugaban hukumar CDC ta Afirka, Jean Kaseya, ya yi gargaɗin cewa har yanzu annobar ba ta ƙare ba. Shugabannin China da Taiwan sun taya Donald Trump murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya yi, duk da karuwar rashin tabbas kan yadda wa'adin mulkinsa na biyu zai yi tasiri a sassan mashigin Taiwan. Shugaban China Xi Jinping ya buƙaci China da Amurka su samu hanya mai kyau don yin aiki tare a sabon zamani don amfanar ƙasashen biyu da kuma duniya baki ɗaya. Ya yi fatan ɓangarorin biyu za su kiyaye ƙa'idojin mutunta juna da zaman lafiya tare da haɗin gwiwa da yadda za a samu nasarori, ƙarfafa tattaunawa da tuntuɓar juna yadda ya kamata, da cimma maslaha kan bambance-bambance da kuma faɗaɗa haɗin gwiwa don cin moriyar juna, a cewar wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Xinhua na ƙasar China ya karanta a ranar Alhamis. Gwamnatin Birtaniya ta faɗa a yau Alhamis cewa ta kakaba takunkuma mafi yawa cikin watanni 18 ga Rasha, inda ta auna ɗaiɗaikun mutane da ke da hannu a yaƙin Ukraine, rukunonin sojin haya a Afirka da kuma wani da ya kai harin makami mai bugu ba a Birtaniya. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya ta ce ta kakaba takunkumai ga kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane 56 da Da nufin daƙile ƙoƙarin yaƙin shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma munanan ayyukan Rasha a duniya. Daga cikinsu akwai kamfanoni 10 da ke China da aka ce suna samar da injina da kayayyaki ga rundunar sojin Rasha. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, biyo bayan kammala zaɓen Amurka da nasarar da jam'iyyar Republican ta samu akan abokiyar hamayyata ta Democrat, ƙwararru a fannin tsaro a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan makomar alaƙar tsaro tsakanin Najeriya da Amurkar. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da ƙarin bayani.
Alaƙa tsakanin Najeriya da Amurka ya samo ne tun a shekarar 1960 bayan da Najeriya ta sami 'yancin kai, duk da giyar juyin mulki da sojoji suka yi ta yi a Najeriya da kuma ya ɓata ran Amurka, amma wannan bai wani tasirin a zo a gani ba a hulɗar diflomasiyar ƙasashen biyu. Wannan kyakkyawar alaƙa da ta ɗore har zuwa wannan lokaci, inda gwamnatin Democrat ƙarƙashin jagorancin Mr. Joe Biden ta yi ta tallafawa Najeriya a fannoni daban-daban, musamman a fannin tsaro. Alal misali, baya ga ɗimbin sojojin Najeriya da halin yanzu suke can Amurka suna samun horo, Amurka ta saidawa Najeriya nau'o'in jiragen yaƙi daban-daban. A farkon wannan shekara dai, Amurka ta saidawa Najeriya jiragen yaƙi ƙirar AH-1Z Viper guda 12 akan kuɗi dala biliyan 1, baya ga ƙarin wasu jiragen yaƙi guda 50 da Najeriya ke dakon amsa daga Amurkan. Da yake yanzu Amurka ta zaɓi sabon shugaban ƙasa, ko menene zai kasance makomar alakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban ƙasa? Farfesa Kamilu Sani Fagge ƙwararre ne akan alakar ƙasa da ƙasa.
Ta fuskar tsaro, ana sa ran za a iya samun cinikin makamai a domin su ita Amerika tana cikin ƙasashe na duniya masu sai da makamai. Ko da shi Trump yana kyamata 'yan Afirka, zai iya mai da hankali wajen sai da makamai saboda tasirin da kamfanoni masu sai da makamai suke da shi a siyasa Afirka.
Wing Commander Musa Isa Salman masanin tsaro ne da ya karatun aikin soji a Amurka.
Ita Amurka a kowane lokaci kuma kowane ne shugabanta, akwai abin da suke ce ma national interest, wato America first. Duk wani abin da za a yi ko kuma wani samun kamar a ce a zaman lafiya ko wani rashin zaman lafiya, wannan su kawai za su duba menene wato interest ɗin America a ciki. America ita kanta a matsayin ƙasa da kuma 'yan America waɗanda ke musamman kamar masu sai da makamai da sauransu. Amma idan tarihi za a duba, sai a ga cewa tunda da shi Donald Trump ya taɓa yin shugaban ƙasa, tarihi ya nuna cewa shi Donald Trump a madadin ya ruruta rikice-rikice a duniya kamar yadda aka san yawancin shugabannin Amurka ke yi, shi yakan duk da cewa za ka ga kaman yana da abin da ake ce ma hawkish, wato yana da alaman zafi. Amma duk da haka za ga cewa wa'annan wa'anda aka sani da Amerika na faɗa da su ya jawo su kusa da jika.
Amma ga kwararren jami'in diflomasiyya Ambasada Suleiman Dahiru na ganin akwai buƙatar ɗan jira kaɗan domin ganin kamulu da yan sabuwar gwamnati.
Donald Trump tun lokacin da ya na farko bai damu da ƙasashen Afirka ba. Abin da zan faɗa kawai shine mu ga kamun ludayin shi.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina, yanzu kuma ga shirin yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Shirin yanayi da muhalli shiri ne da ke taɓo muhimman batutuwa da suka shafi al'amuran sauyin yanayi, ɗumamar yanayi da matakan da masu ruwa da tsaki suke ɗauka don shawo kan matsalolin sauyin yanayin. A cikin shirin na wannan mako, za a saurari ci gaban tattaunawa akan ƙoƙarin da hukumar Great Green Wall da ƙungiyar ACReSAL suke yi a Najeriya da kuma Kanon Dabon Najeriya don kare kwararowar hamada. Sai kuma batun babban taron ƙasashen duniya kan sauyin yanayi da bana ƙasar Azerbaijan ta kasance mai masaukin baki, wanda zai kankama a ranar 11 ga wannan wata na Nuwamba mai ci. Sunana Aisha Mu'azu. A shirin da ya gabata, Shugaban ƙungiyar ACReSAL a jihar Kano ya bayyana takaicin rashin kula da bishiyoyin 'Yan Bawa, gandari mafi girma a Afirka da aka shuka don kare kwararowar hamada a nahiyar. A wannan mako Dr. Dahir Muhammad Hashim ya ce sun ɗaura ɗan ba kan yunkurin shawo kan wannan matsalar. Ko me yake nufi da hakan?
Mun zauna da shugabanni na al'umma a wannan waje da shi kanshi kantoma na wajen da dagatai da limamai da masu unguwanni da kuma al'ummar gari. Mun tattauna da su akan irin matsalolin da suka faru. Sun mana ƙorafi akan rashin masu kula da shi, wato su ma'aikata na gandun daji da makamantansu. Mun kuma yi iya mu a bisa sahalewar mai girma gwamna mu ga cewa mun farfaɗo da wannan waje. Sanda muka je, bishiyoyi 37,346 babu su a wajejen. Kwata-kwata ma su babu alamar su ma, sun ɓace kamar ma ba a taɓa dasa ba. An sare su, ba sa nan duka, kuma sare wannan wadda ake yi duka ba ma yanda za a yi ta tofo. Sannan bishiyoyi 115,717 su kuma sun zama abin da ake cewa damage. Irin an sare su ba yanda ya kamata ba. Yau alal misali, akan iya sarewa sai ta dinga yi kamar lanho, ta fito da root biyar shida, amma ba za su iya girma ba saboda competing na nutrient. Wayannan mun yi identifying bishiya 31,000 ce kaɗai take a wannan shelter belt ɗin wadda take zaka ce lafiyar ta ƙalau. Kuma duba da yanayin da ake tafiya, a cikin 'yan ƙananan shekaru zaka je ka tadda baya.
Idan haka ne, wannan matakai kenan ka ɗauka bayan?
Abu na farko da muka yi, yau in ka je 'Yan Bawa Shelter Belt za ka tadda sama da bishiya 200,000. Bisa wannan shiri mun tabbatar cewa gabaki ɗaya bishiyoyin da aka cire su mun mai da su, ko mun ma ƙara wasu a kai. Wannan abun farin ciki ne.
Shi kuma babban daraktan hukumar da ke yaƙi da kwararowar hamada a Najeriya, Great Green Wall, Dr. Sale Muhammad Abubakar, ya ja hankalin al'ummomi da ke zaune a wuraren da suke dasa itatuwa cewa su ne za su amfana da itatuwan da hukumar take dasawa.
Gas ana kiransa clean energy, ba wani illa da yake sawa a cikin yanayi. Ba za ka kunna shi ya yi maka wani ta'adi ba. Misali, kamar na iskan da zaka shaka, baya gurɓata shi, baya fidda hayakin da zai damu jama'a. To abin da ake so a nan shine, in baka iya samun gas da zaka dafa abinci, misali, tunda dai duka ƙarfin jama'a ba ɗaya ba ne, wani ba zai iya samun gas ɗin ba, akwai hanyoyi da ake kirkirowa masu sauƙi. Akwai kamar wannan woodlot da na gaya maka ɗazu. Shi wannan woodlot za a iya a yi gawayi a wajen ma. Zan ka shuka itacen ka, zaka iya ka samu a yi gawayi har da zaka saida ma jama'a ma. Kuma in aka yi na gawayin, za ga shi ma ba wani hayakin yake fidda wanda zai ma mutane illa ba ne.
Wancan aiki na kafa wannan shinge din tsawon waɗannan jihohin, yaya aikin yake? Ana da mutane ne waɗanda suke zuba ido suna tabbatar da cewa abubuwan yana suna tafiya daidai, ko kuma an bar ruwan damuna kawai ya riƙa kula da wannan?
Eh to, abin da ake in ba bibiya ai kuma ai aikin banza kenan, an yi shuka idan makwarwa. In aka yi shuka, abin da ya kamata dama za a bi. Kuma barazana da muke samu ma yanzu shine jama'a suna bi suna sassace mana wannan shingen, tunda masu gadi sun yi mana kaɗan. Muna da wanda suke aikin mu, masu yi mana aikin gadin sun yi kaɗan, dan yanzu za ga an yi shinge kilomita 15. Yadda su ma'aikatan za su bi suna dudduba shingen, sai zamana in kafin su je wani waje su dawo, kila sai su tadda wani waje an kunce, an sace kayan abin nan. Muna samun irin wannan barazana. Waɗansu za su je famfon da muka yi na borehole, za su je su tone, su sace, su fidda kayayyakin cikin borehole din. Waɗansu tankin ma za su cire na ruwan. So yanzu abin da muke kai shine muna son mu sake ilmantar da jama'a kan cewa wannan fa nasu ne fa, su ake ma. Kuma mutane muna so mu tattara yanzu mu yi cluster cluster, wato group group na garuruwa, ƙanana ƙananan garuruwa da suke kusa. Muna so mu tara su, mu yi musu lambuna na kayan miya ne da kayan su mangoro misali, da su lemu da sauransu, waɗanda za su iya yi suna saidawa. Za mu iya kuma mu nuna musu yadda ya kamata ana yin na wannan woodlot din. Za a yi kamar shinge ne da za a tattara a shushuka itatuwa kala-kala waɗanda za a cire a ciki ana dafa abincin da shi, ba wai sai an tafi an ga wani ice a daji a ji a sare shi ba kawai. Duk waɗannan abubuwa, tunda na hau wannan kujera a cikin 'yan kwanaki 60 da suka wuce, muke ta muhawara da ma'aikata.
A nasa ɓangaren kuma, Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi a Jamhuriyar Nijar Ya ce akwai buƙatar da ke akwai ga Nijar ta jajirce akan tabbatar da buƙatun da za ta gabatar a babban zauren taron ƙasashen duniya kan sauyin yanayi, wato COP. Kasancewar yin haka ne kawai zai ba da dama a fahimci irin gudunmawar da ya dace a bata.
Abin da ya shahi Nijar, a gaskiya kowane lokaci ana cewa niyoyi da kuma taimako na ƙasanmu an gabatar da shi. To amma dai abin da ya kamata a duba shine kaman menene ake samu nan da tahiyar da wannan, tunda a bisa kan wannan ne ake ba ƙasa abin da za ta tahiyar da aikin da zai sa a cimma wannan guri na alƙawulla da aka yi. Wannan yana cikin matsalolin da muke da a ƙasashenmu. A cikin kuma wa'ansu matsalolin wanda za a iya sa wanda har yau dai gashi dai mun san da akwai gidauniya gidauniya, da akwai kuma abin da aka samu, da akwai abin da aka ba ƙasashe, amma har yanzu babu wani abin da za a zo a ce gashi a zo a gani cikin yanda ake tafiyar da ayyukan yaƙi da canjin yanayi. Alhali kuma alƙalin yawa suna gwada cewa an samu wani abu kuma ana badawa, wannan gidauniyoyi duka suna badawa kuma ana amfani da su. To amma me aka yi a zahiri shine wannan dole mu ci gaba da tambaya. A cikin wa'innan abubuwa da akwai wanda kullum ya kamata a sani cewa a lokacin da aka ce ga irin abin da za a yi, amma kuɗin da aka samu sai a rasa ina aka sa su. A cikin wannan sai a gani cewa da akwai wa'ansu matsaloli wanda yake su ne suke hana ruwa gudu, wanda inda za a san abin da aka samu daga cikin gida ne, abin da aka samu daga waje ne, abin da aka samu daga ƙasashe ne na duniya, taron ƙasashe, ko kuma daga wata ƙasa ce, abin da ake ce ma bilateral ko kuma multilateral fund, daga inda ake samun su. To sai gani duka wannan.